Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da juna cikin littafin da muke kawo muku mai suna Dangantakar Zuci. A shirin da ya gabata, mun dakata ne a inda Raihana suke shiga gurin salon take haɗuwa da wani daga saman baranda ya zuba mata ido. Rumana kuma ta tsaya tana gaisawa da wasu 'yan mata, wanda bayan sun gama gaisawa ne suka rankaya suka shiga ɗakin salon ɗin. A nan ne muka dakata, yanzu za mu ɗora. Gyaran ƙafa aka yi musu da faratansu bayan wankin kai. Wannan ɗabi'ar su ce da suka koya gun Ummu, kusan duk ƙarshen wata tare suke zuwa. Wannan karan ne ita ce sai gobe idan jibi Abba zai dawo daga tafiya da yayi dubo su Rayyan da kawu Muhammadu. Sai Raihana da aka yi wa lalle iya yatsu. Ita kuma Rumana aka mata baki a hannu, aka mata gyaran fuska. Ba su fito daga gurin ba sai da aka kammala sallar magariba, gari ya ɗan fara duhu. Suna gab da ƙarasowa inda Auwal ya fakin motar su suka yi kacibis da shi. Kicin kicin tai da fuska, kana ta janye hannun Rumana suka isa bakin motar ba tare da ta bar shi ya furta kalma ko guda ba, don ta gama fuskantar abin da yake shirin yi. Ta fi minti 30 zaune gefen gadonta tana duban Rumana wadda ke kwance da ciki tsakiyar gadonta. Jinta take tamkar cikin gajimare take yawo tsabar soyayya. Ba sai ta tambaya ba ta sani cewa da yaran suke waya. In dai kaga ta nutsa cikin duniyar masoya irin haka, to babu tambaya ta san yaran ne ya murɗa kambunsa. Sosai yadda suke gudanar da soyayyarsa take burge ta, har wani lokacin hakan yakan sa ta ji ita ma tana sha'awar yin soyayya, tana sha'awar ɗanɗana ta, ta ji yaya take. Sai dai tsoronta take ji, don a karance-karantenta ta sha cin karo da mutane daban-daban da soyayyar ta yamutsa duniyarsu. Dole ta san wata ran dole ta yi tunda za ta yi aure, sai dai hasali ma har yau bata ga mutumin da ya cancanci ta buɗe masa zuciyarta ba, wadda take jiko ce ga rayuwarta. Ganin ba su da niyyar gama wayar ya sanya ta ɗauki tata wayar, ta kira layin mamanta Fanna wadda take kira da Ammi. Zainabu ce ƙanwarta ta fara ɗagawa, sai da suka gaisa sannan ta miƙa wa maman. Hira suka dinga yi da maman nata tana ba ta labarin abubuwa da suka faru a dangi da waɗanda ma ke faruwa. Tana jin farin ciki sosai tare da kewarsu kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a can. Sai da ta ƙone katin wayar baki ɗaya sannan ta haƙura daidai lokacin da Rumana suka kammala wayar da Rayyan ɗin. Ta ɗan zuba wa Rumanin ido ganin yadda ta kafe wayar da ido tana kallonta. Gyaran murya ta yi mata a maimakon magana. A hankali Rumanin ta ɗago tana duban Raihana fuskar ta ƙunshe da murmushi wanda ya yi sanadiyar bayyanan dimple ɗinta. Kin gani ko Sisi? Duk sanda muka yi waya da yaran yan sake dilmiya nake cikin tafkin ƙaunar shi. Baya ga iyayena a duniya ban ga abin da nake so sama da yaran yan ba. Har da ni kenan, Raihana ta faɗa bayan ta miƙe tana gyara shimfiɗar gadonta. Dariya Rumana ta ƙyalƙyale da ita tana faɗin, ai kalar ƙaunar da nake miki daban da wadda nake wa yaran yan. Ke ma wani sashi ce ta rayuwa ta Raihana, babu abin da ba zan iya miki ba. Na san da haka, ni ma kuma haka kike a gare ni, hasali ma kin wuce haka. Allah ya bar min KCC na. Murmushi ta saki ta ce, amin, tana komawa saman gadon ta ci gaba da karanta tarihin garin Daura da take. Kusan tun safiyar ranar Raihana ta hana kanta sakat da girke-girken taryar Abba. Rumana na taya ta, idan ta gaji ta gudo falo ta sha wayar ta ko ta hau chatin kana ta koma. Bayan da Ummu ba ta yi da ita ta zauna ta huta ba amma ta ƙi sai da ta kammala. Tana ƙaunar Abba, tana masa kallo ne na mahaifinta. Ba ta manta alkhairinsa a gare ta da ma mahaifiyarta. Ya ɗauke su tamkar 'ya'yansa na cikinsa. Idan yana hidima musu sam baya sakawa a tunaninsa ba shi ya tsugunna ya haife su ba, baya gajiya da hidimarsu, babu abin da suka nema suka rasa. Don haka ita ma take ƙoƙari ta ga ta yi duk wani abu da ta lura Abban yana so. Tana jin hakan shine kaɗai hanyar da za ta iya nuna masa jin daɗinta da godiyarta. Zuwa la'asar ta kammala komai, kasancewar 5 zuwa da rabi suke saka ran shigowarsa cikin gidan. Tuwon alkama ta masa miyar kuɓewa ɗanya wadda ta wadata da zallar tsokar nama da kuma tantakwashi wato ƙashi mai taunuwa ga mai buƙata, sai lafiyayyen alkubus da ta yi miyar taushi. Daga bisani ta haɗa zoɓo wanda ta tafasa citta da kanumfari ya wadatu da lemon tsami. San ba ta zuba flavours ɗin nan irin na ciyara ba, haka ta bar shi da original ɗin kayan haɗi, sai sugar syrup da ta zuba daidai misali yadda ba zai cutar ba.
Tun kafin Abban ya ci, su Ummu suka fara nasu santin ita da Rumana. Murmushi kawai ta dinga musu ganin yadda suke ta zabga santin. Ta shige su ɗaki don ta watsa ruwa ko za ta ji sanyi a jikinta. Karfe 8 da kusan rabi na dare ne cikin falon Abba suke bayan sun kammala cin abincin dare wanda girkin da Raihana ta yi ne. Suna zaune ita da Rumana sanye da kaya iri ɗaya, wato material ɗinkin doguwar riga wanda Raihanan ce ta zaɓa musu style ɗin. Da ke gefe guda kuwa Abba ne da Ummu hira suke. Abba na buɗe jakar da ya dawo da ita yana fidda tsaraba. "Abba, ka bari sai gobe mana, idan ka huta sai ka raba," in ji Rumana. "Mm Rumana, tsaya dai na sallami kowa, don akwai saƙonnin ku da Rayyan ya bani. Shi ɗin ma bana tunanin za su wuce wata 2 ba su dawo baki ɗaya har kawo Muhammadu ba. Dan shi ma ya ce ya gaji da zama a can ɗin. Ga girma na zuwa masa, gwara ya dawo cikin dangi." Kamar ta taka rawa don murna, amma ta kanne ta dake ganin idanun Abba da Ummu a gun. Duk da haka sai da ta kasa haƙuri ta ƙanƙame hannayen Raihana da ke kusa da ita. Idanu suka haɗa, kowace fuskar ta ɗauke da murmushi. Ita kanta Raihanan ta taya Rumana murna. Addu'a take Allah ya sa ya haɗo mata da hotunansa. Don rabon da ya turo ɗin an ɗan kwana biyu ko ta WhatsApp ma. Gashi tun da ya bar ƙasar bai sake waiwayo ta ba. Jakankuna ne madaidaita guda biyu iri ɗaya, ya miƙa wa Raihana ɗaya, miƙa wa Rumana ɗaya. Hannu biyu suka saka suka amsa suna godiya. Ya fidda wata jakar wadda ta ɗan fi su girma ya miƙa wa Ummu yana faɗin, "Ga saƙon yaronki." Cikin alkunya ta ce, "Allah ya amfana." Abban ya ajiye mata a gabanta, ya sake fitar da wasu jakankunan ledar wanda ɗaya ta fi ɗaya girma. Ya miƙa wa Rumana ɗaya, Raihana ɗaya. Ya ce, "Saƙon yayanku." Hannu biyu suka amsa suna sake godiya, kana suka miƙe suka yi wa Ummu sai da safe, don Rumana ta ƙagu ta je ta buɗe ta ga meye a ciki. Har sun kusa ficewa daga falon Abba ya sake kiransu suka dawo. Wasu littattafai Abban ya ciro ya miƙa wa Raihana. Ɗaya tarihin masarautar Kano ne, ɗayan kuma tarihin sahabbai ne maza da mata guda ɗari ɗari na Hausa guda biyu. Kana ya fidda doguwar baƙar riga ya miƙa mata. "Wannan littattafan Abban ki Dalhatu ne ya ce na kawo miki. Ya san ke gwanar karatu ce. Riga kuma tukuicin garar girkin da na ɗiba yau ne." Kanta a ƙasa ta sa hannu ta amsa a kunyace tana faɗin, "Na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma." "Amin amin, Allah ya muku albarka." "Amin," suka amsa. Sai ya fidda wani ƙaramin turare ya miƙa wa Rumana ya ce, "Gashi ita ma ladan ganin ido." Tana dariya ta karɓa tana godiya, don ita saƙon da ta samu daga Rayyan ma kaɗai ya ishe ta. Burinta kawai ta isa ɗaki ta buɗe. Suna isa ta daka wani wawan tsalle ta kan gadonta tana ɗan ihun murna. Tsayawa kawai Raihana ta yi tana kallonta, fuskar ta ɗauke da fara'a. Tabbas ba ƙanƙanin so Rumanan take wa Rayyan ba. Tun tafiyarsa daidai da saƙon ɗaya bata taɓa mancewa da ambatonsa ba, duk da tarin abokanta kuwa, amma ba su yi isar da suka samu damar shafe ko da ɗani ɗaya na soyayyarsa da ke cikin zuciyarta ba. Tsagaitawa ta tana fidda idanu tana duban Raihana. "Sisi, bayan shekaru muradina zai dawo. Raihana, ya Rayyan ɗinmu zai dawo gida. Gidanmu zai dawo kamar yadda yake da. Sis, ba zan buɗe kayan nan yanzu ba sai na gama shirin yin bacci. So nake su zama abu na ƙarshe da zan kalla kafin zuwan bacci idanuna. Ya kamata," cewar Raihana tana ci gaba da murmushi. Miƙewa ta yi har yanzu murmushi ya ƙi barin fuskarta. Ta rage kayan jikinta, ta ɗaura tawul ta shiga ban ɗakin su da ke cikin ɗakin. Gefen gadon su Rumana ta zauna tana girgiza kai cikin zuciyarta tana faɗin, "Rumana, Rumana kenan. Rumana tawa, Rumanan yarayyan. Allah ya barki da shi." Ta ƙara shi zancen zucin tana janyo jakar da Abban ya musu tsaraba ta soma buɗe ta. Dogayen riguna ne kamar yadda ya riga ya sani, kayan da ta fi so kenan. Ba ƙaramin burge ta kayan suka yi ba, har ta dinga sakin murmushi ita ɗaya. Sai mayafai su ma masu kyau da takalma. Sai turare guda uku irin wanda take amfani da su. Maida su ta yi cikin jakar, kana ta janyo ledar da yaran ya ba su ta zazzage kayan ciki. Duk kayan da ke cikin ledar suka zubo saman katifar. Littafin Love Story ta soma cin karo da shi sabo ƙar. Bangon littafin wata gajeriyar takarda ce da aka linke ta gida biyu aka makale ta a jiki. Murmushi ta saki saboda tuna mata da baya da littafin yayi. Sanya hannunta ta yi ta ciro takardar ta buɗe ta. Rubutu ne ƙanana masu kyau a jiki waɗanda ba su wuce layi bakwai ba. "Assalamu alaikum. Na san zuwa yanzu ƙanwata ta yi girman da za ta iya karanta wannan littafi. To ga tsaraba ta nan, a sha karatu lafiya." Ita kaɗai, amma sai ta ji kunya ta kama ta tamkar yana kallonta. "Ya Rayyan, ba ka da mantuwa," ta faɗa cikin zuciyarta.
Ragowar kayan notebook ne masu kyau farare tas masu zanen furanni da tsuntsaye, har cikin shafukan cikin littafin haka suke. Kana gani ka san masu tsada ne. Guda shida ne da biruka masu kyau da burgewa su ma guda shida. Murmushi ta saki tana faɗi a zuciyarta, baka manta ƙuruciyarmu ba. Turaren ud guda uku masu ƙamshi, sai set na sarƙa da ɗan kunne na English gold sirara masu kyau da tsari. Sosai kayan suka burge ta, tana tsaka da maida su cikin ledar Rumana ta fito. Ki har kin buɗe naki tsarabar kenan. Ta faɗa tana ƙarasowa gefen Raihana. Eh kam, duba ki gani. Ta faɗa tana tura mata ledar, kana ta miƙe don shiga ita ma ta yi wankan. Dariya Rumanan ta dinga yi tana tsokanar Raihana. Wato mai Rayyan bai manta satar Nobel da kike masa ba ko? Da maitar karance-karance. Hala ni ma bai manta halayena na ƙuruciya ba kenan. Murmushi kawai Raihana ke yi tana sauya kayan bacci. Bai mantawa da nawa attitude ɗin ba ballantana naki. Ki dai je ki buɗe mu sha kallo. Hala har da ya tsana mai koyon rawa ya aiko miki. Ta yi maganar yayin da ta yi rubda ciki kan gadon nata tana fuskantar Rumana da ke gefen nata gadon, ita ma tana saka kayan baccin. Sai da ta gama komai sannan ta yi ɗare-ɗare tsakiyar gadon. Jakar da Rayyan ya aiko mata da ita ta fara buɗewa. Wasu plate ɗin CD ne guda biyu suka fara faɗowa, ta ɗaga tana duba su. ‘Yar ƙaramar dariya ta saka cikin nishaɗi. Ɗayan album ɗin waƙoƙi ne wanda ke ƙunshe da waƙa 10 dukka masu ɗauke da kalaman soyayya da tsuma zukata. Ɗaya kuma waƙoƙi ne kala-kala, su ma duk na soyayyar ne. Tana iya tuna wasu daga cikinsu Rayyan ɗin kan yi lokaci-lokaci kafin barinsa gida. Ta sake duba kayan. English gold ne irin na Raihana sak. Bambancin su kawai nata akwai zobe a ciki wanda aka yi zanen RR guda biyu sarƙafe da juna, sai turaruka guda biyar. Faket uku uku na irin biskit da chocolates ɗin da yake bata da can lokacin ƙuruciya. Tana ɗaga kayan tana nuna wa Raihana tana taya ta dariya. Wato tsokana kawai ta sa yaran yin aikin nan da alama, ta faɗa tana cin dariyarta. Wata envelope mai faɗi ta hango a ƙasan ɗan akwatin agogon hannu mai siffar heart. Ta miƙa hannu da sauri ta buɗe. Takarda ta fara cirowa, ta warware ta soma karantawa. Murmushi kawai ke fita daga fuskarta. Da sauri ta yi cilli da takardar, ta wawuri envelope ɗin ta kuma buɗe ta. Wasu zuƙa-zuƙan hotuna ne guda biyu ta samu nasarar fiddo su. Idanu ta zaro gami da fidda idanu waje, kana ta saki wani ƙaramin ihu da ya sanya Raihana miƙewa zaune tana tambayar ta lafiya. Kasa ba ta amsa ta yi sai cewa take, zo ki gani, zo ki gani sisi, wayyo Allah na. Tana faɗa tana zullo kan gadon ta kasa tsayawa guri guda. Da sauri ta sauko daga nata gadon ta ƙaraso gadon Rumanan a ɗan kiɗime. A hankali ta kai idanunta kan abin da Rumanan ke nuna mata. Hotunan Rayyan ne guda biyu, ya yi masifar kyau cikin hotuna. Ɗaya yana sanye da coat baƙa da ja, sumar kansa ta kwanta luf, ya sake girma da cikar zati sosai, ya zama cikakken saurayi. Ɗayan kuma yadi ne a jikinsa tishu na maza fari ƙal, an masa ɗinkin boda tun daga sama har ƙafafunsa aka ɗauki hoton. Ya ɗan karkace kaɗan yana murmushi, hannayensa saye a cikin aljihunsa. Sisina, kalli yaran ɗina, don Allah kalli yadda yaran ya zama. Ido ita ma ta ɗan findo tana faɗin masha Allah, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kin yi dace da ya cancanci a taya ki murna kam sister. Congrats, ta faɗa tana kama hannun Rumana. Alhamdulillah, na gode sis. Bakin gadonta ta koma ta zauna tana kallon yadda Rumana ke ta maimaita kallon hotuna. Dariya ta dinga yi wa Rumanan har ta ɗan tsokane ta. Da alamu yau ɗakin nan babu barci kenan. Dariya Rumanan ta saka. Haka nake ji a jikina don yau hira ni da pictures ɗin yaran har asuba. Allah ya ba mu alkhairi to. In ji Raihana tana dariya kana ta shiga cikin bargo. Tun daga ranar hotunan suka zama abubuwan kallo da kuma ɗebe kewa. Ko waya za su yi da Rayyan ɗin sai ta ɗauko su ta saka su gabanta. Raihana ce ta yi surprising ɗinta, ta kwashi hotunan ta kai aka buɗa su aka sanya su cikin frame masu kyau. Ta kafa mata ɗaya saitin gadonta, ta ɗora mata ɗaya kuma kusa da bedside lamp ɗinta. Tana ganin su kuwa ta daka tsalle ta ɗale Raihana tana faɗin, wayyo sisi na bani da kamar ki, ni ma ban da kamar ki ai. Gudun mantuwa yasa na yi haka da wuri, gudunmawa ta kenan kan irin son da na ga kina wa hoton. Kin biya ni wallahi, Allah ya biya ki ke ma, ta faɗa tana ɗaukar ɗaya hoton da ke kan bedside ɗin tana juya shi a hannunta. Frame ɗin kawai ma abin kallo ne, balantana yadda hotunan ya ƙawatu a cikinsa. Ta lumshe idon ta kana ta ce, amin ƴar uwa, fatan kawai Allah ya nuna mana auren ku. Ta yi maganar tana dariya ƙasa-ƙasa, dan ta san ta gama soso mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ta yi kuwa farda ido sannan ta amsa, kai amin ya Allah, har da ɗage hannayenta sama.
Duk lokacin da rana ta fito ta faɗi, sai Rumana ta rage ranakun da suka rage Rayyan ɗin ya dawo. Haka shi ɗin ma daga ɓangarensa ya ƙagu ya ga ya dawo ya ƙasarsa ta haihuwa. Gaba ɗaya zaman Ingila ya gama fice masa aka. Ya ƙagu ya ganci cikin familin shi, tamkar ce masa akai ranar ba za ta zo ba. Sosai take shiryawa zuwan nashi, dan gaba ɗaya hirarta ta koma ta dawowar yaya Rayyan. Duk son hira irin na Rumanan, daga kun zauna hira mawuyaci ne ku cinye minti 5 bata sauya akalar hirar taku zuwa ta yaya Rayyan ba. Dariya sosai Raihana ke mata, dan har canza mata suna tai, wani zubin takan tsokane ta da Laila Majnun. Hatta da laces ɗin da ta so su sanya wannan sallar, ta amso musu ta kai an ɗinka musu ita da Raihana, dan ta ce shi za su saka ranar da yaran Rayyan ɗin zai iso. Ragowar kuma idan za su yi masa rakiya gaida family. Na Raihana dai baya wuce to, babu shakka ita kanta shaida ce na ba ƙaramar soyayya ba ce ke gudana cikin jininsu. Hakanan wata ran Rumana kan zauna tana bayyana wa Raihana kwatankwacin yadda take jin Rayyan cikin zuciyarta, dan ba za ta iya kamantawa ba. Wani lokacin Raihana ta taya ta, wani lokacin ta yi dariya, wani lokacin ma tausayi hakan ke bata. Tana ganin ita kan bata da fatan koda za ta fara soyayya ta mata irin wannan kamun, dan tana ganin wahala ce zalla cikin irin hakan, zuciya da gangar jiki san ba su da hutu. Dariya sau tari Rumana ke yi. Raihana kenan. Irin ku ba shiru-shiru ɗin nan, wallahi kun fi kowa rungumar soyayya gadan-gadan. Gwara mu da bakin mu za mu yi ta faɗa. Murmushi kawai take ta kaɗa kai. Rumana tawa, Raihana tawa, sai su sanya dariya baki ɗaya, don kowa yana ganin cewa yana kan ra'ayinsa kuma ba zai yiwu hakan ya sauya ba. Tsaye suke bakin titi ita da Rumana. Yammaci ne na ranar Juma'a wanda ke ɗauke da gajimare mai yawa da ya fara canza yanayi zuwa na hadari irin na farkon damina. Kasancewar daga kowane lokaci zuwa yanzu za a iya samun saukar ruwan sama. Salon suka je kamar yadda suka saba, sai dai na yau ya bambanta da na koyaushe. Ya zama na musamman ɗin kuwa sanadiyar kwanaki 2 da suka rage Rayyan ya dawo. Tsaki Rumana ta ɗan ja tana sake kallon titi. Motar nan ta mana tsiya wallahi. Da tuni mun jima da mantawa muna gida. For now ya kamata mu yi wa Abba complain akan ta, ta fara gajiya da mu. Dariya maganar Rumana ta baiwa Raihana, dan ta sani sarai wata kalar motar ta hango musu, shi yasa ta fara sharhi kan waccar, duk da ita din ma ba wai ta tsufa ba ne. To ya za a yi, karfen nasara ne da ba shi da tabbas, in ji Raihana. Tana rufe bakinta motar ta gilma su, kirar Sienna light brown. A hankali ta dawo da baya ta yi fakin gabansu. Gilasan motar suka sauka ƙasa, mamallakin motar ya bayyana. Ranki ya daɗe, Hajiya Rumana. A hankali ta mai da kanta inda aka yi maganar, sai ta ɗan saki fuskar ta maimakon ɗazu da take a ɗaure. A'a, Faruk, dama ana ganin ku? Ga mu kuwa, ku ne aike da wuyar gani. Daga ina ka da yammacin nan? Wallahi daga wankin kai. Ya saki murmushi, idanunsa na kafa kan fuskar Raihana, wadda sai ka rantse bata san Allah ya yi ruwan shi a gun ba. Da ido yayi wa Rumana nuni da Raihana, dariya ta so kubce mata amma ta kanne gami da dafe baki. To bismillah mana, ku shigo na sauke ku a gida. Yayi maganar yana buɗe musu ƙofofin motar. Da sauri Raihana ta damƙe hannun Rumana tare da tsaida ta, ta san hakan me yake nufi, wato ita ba za ta shiga ba. Ƙasa ƙasa ta ce, "Please Sisi, mota ta ƙi samuwa kuma kin san akwai abubuwan da za mu yi a gida da yawa da ba mu gama ba. Gashi hadari ya fara tasowa, ki yi haƙuri ya rage mana hanya mana." Shiru tai kamar ba za ta amsa ba, ita kuma tana ta matsa hannunta, ganin yadda mutumin ya zuba mata idanu yana son jin me zai faru tsakaninsu ya sanya kawai ta share ta bi ta ɗin. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, ku ci gaba da jimarin kasancewa da mu. Tashar Sautin Hikima na miƙa saƙon gaisuwa a gare ku da kuma jinjina. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku yi liking kuma ku yi mana sharing.